Barka da zuwa tashar Baharun Nur TV.
Wancan sati muna tare da na Jalli Baban Shirwa Kyankyaso Ɓata Miya. To wannan ma gashi muna tare da shi, kuma za mu ci gaba da ga inda muka tsaya. Ma kafin nan, na Jalli, sai ka masu kallonmu sallama san kai ne.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama irin ta addinin Musulunci da muka saba ga 'yan uwa musulmi, alhamdulillahi rabbil alamina, muna miƙa godiyarmu ga ubangijin halitta da ya sake kawo mu wannan lokaci mai tarin albarka.
To, na Jalli Baban Shirwa Kyankyaso Ɓata Miya.
Mai samu
ko gafiya.
a yi Mai ado da gashin baki, gan sheka ko ka san mutum ka ne masa faifai. A yi yau, a yi gobe, jibi yaro ya bari. Bindin kunama mai kama da sirdin doki, ko hauka zai riga ka tahi da gudu. Kunzugu da garin yaji, ko an naɗe da kai a kwance tsedau, ba a durwa da kai, ko ya naɗe da kai zai wahala.
Yadda duk na Jalli haka kike?
Haka abin yake.
Eh.
Eh, fetur ba a saka ɗaki da wuta, ko shige ka zai gaba daidai ba, duhu ɗakin dodo, ko leƙa ka za ya kwana kiyama.
Na Jalli Baban Shirwa.
Dutse ba faɗa maka ba, ko faɗa gare ka sai rauni, in ka faɗa gare sai fari sai karko gajere na baban ladi.
Subhanallah. To, na Jalli Baban Shirwa.
Allah taimake ka.
Kullum ina gaya maka bana son faɗi sunanka sosai.
Na san haka ranka ya daɗe.
Yawwa, na gaya maka sunanka ɗin yana da girma a wajena.
Allah sarki.
Allah ji kan da yake Kano ci gari.
Allah ya gafarta Allah ya gafarta.
Allah ya gafarta masa. To, na Jalli Baban Shirwa, mun fara ko kuma mun koro maganganu na yadda ka koyi harbi, na yadda kai kankan ba, na yadda kai shiga can ka fita can, duk a ƙoƙarin ka na yadda sai ka zama harbi.
Allah ya taimake ka ranka ya daɗe.
To, ka tuna ina makwana?
Na tuna inda muka kwana.
A ina ne?
Yanzu inda za a tashi tambaya ta kuma sai a ce to da yaya aka yi ka koyi harbi, waye koya maka? Nan za mu tashi.
Ai da kankan ba ka koya ko?
Da kankan ba aka koya ranka ya daɗe.
Eh?
Yau ai duk abin dama da tashi faɗa aka fara. Tuyar wata mata.
To, na Jalli, So da ke mai zama don kowa ma san maharbi ne kai.
Allah taimake. Haka ne yaron sai.
Muka tsaya a cewa ma aka ga koyi harbi aka yi kaza kaza, to duk ina ganin ɓata lokaci.
Allah ya taimake ka.
Ka shiga daji.
Sha Allahu.
Kala kala.
In Allah ya yarda. Daidai gwargwado an yi.
Kusan duk jihohin nan, dazukan da suke jihohin musamman arewa.
Sha Allah.
Daga ma har Kamaru. Har Chadi.
Sha Allah. Sha Allah.
Har Sambisa nan ka sha shiga ta.
Daidai gwargwado.
To, na Jalli, ya aka ka fara shiga dajin nan?
Allah ya taimake ka, ba zan taɓa mantawa ba. Farko shekarar da na fara shiga daji, wata ko shekara ina Tudun Wada Ɗan Kada da zama, ita ce shekara ta ta farko in an ce shekarar da na fara shiga daji. Amma shekarar da aka fara tafiya kudu da ni, to ita za mu ɗauko.
To.
Yawwa, ba zan Eh.
In ka ce kudu, ya kamata ka masu kallon mu, sauraron mu da kallon mu cewa kudu ɗin nan wace jiha kenan da wace jiha.
Wannan haka ne. To bari in ɗauki bagacin shekarar da na fara tafiya jeji. Wata kau ba zan taɓa mantawa ba, akwai shekarar da 2000 kenan, da yau dai shekara 20 daidai da biyu, ba ni mantawa. Na taɓa tafiya daga nan Kano na dira ƙasar Maiduguri.
Ka ce kudu.
To hakan arewa kenan ko?
A'a.
To
idan shi yasa nake son masu an ce kudu ƙasar Inyamurai ke da ƙasar Yarbawa.
Eh, duwai da
An ce kudu maso yamma ƙasar Yarbawa kenan.
Na so in ɗauki abin daga farko tun da duk sati za mu yi har mu kawo kan wannan.
To. To.
Na taɓa tashi daga nan ni ɗaya, ba wani ne ya ɗaukan ba, ba wani ne ya gayan ba, na yanki duro na tafi da tambaya, domin lokacin da na bar gidanmu ban san inda zan tsaya ba, gaskiya ban san inda za ni ba. Kawai ni dai ina addu'a ne Allah Ubangiji ba mu sa'a. Na haɗa janjamina na fito na hawo mota, na zuwa na sauka 'yan kura, sai na shiga cikin Galadima gurin malaman jeji, suka yi min takardu, na fito na zo gidan sarki ƙarƙashin ƙungiyar mai tafadi, aka yi min lasin ɗin bindiga. Daga nan ban burki ba sai Mariri, na hau mota wadda za ta kai ni Potiskum, na kwana gidan Bohe Sala Kwango, asalin ne mai gida da shi kenan.
Na'am.
Bohe Sala Kwango ba karkare ne, daga gidansa in kai arewa kaɗan sai makarantar mai buzun kwami, bayan gaban tsohuwar tasha kenan. To Na ji ma an ce Allah ya masa rasuwa ba rawacin, Allah ya gafarta masa.
Allah gafarta.
So don haka da nan da na kwana washe Kwata garin Babalawa, kwata garin Bolawa.
Potiskum. Eh, can kenan ka Tarkun, sai ka bar Tarkun za ka zuje su Damagun.
Sai ka
su Kuskus.
Sai ka bar Dambam ka shiga Potiskum. Daga Potiskum in ka ta sama hanyar da ta tafi Damaturu, shine za ka bi ta Mamudo ta Ganjarma, sannan ka tadda Lawan. Akwai wani dogon nayital, dogon dogon ƙarfe a dawa yake. To da kanan zan tsaya sai in yanki daji. Akwai wani ɗan gari ana ce masa Lawan Goroma, nan na tsaya gidan Goroma ɗin. To Goroma ɗin Babarbare ne. Na sauka gidansa. Ashe a lokacin nan barayi sun je garin sun yi operation da daddare ne, kuma lokacin ni ban san kowa ba, ban kun san da za ni ba. Hasali dai kawai tambaya nake yi, ina ne kaza, ina ne kaza, inda ne zango, saboda na ji labarin Maiduguri ɗin da jejinta da komai, na rubuta a takarda. Ba wani ne ya ja na gaskiya ya kai ni ba. Akwai wani bawan Allah, Malam Umar Mai Dogon Sauro, Allah ya ji kansa, Allah gafarta masa, ya rasu. Shi kuma a Lawan Mai Kajin yake, in ka fice Lawan Bulama. So da na sauka gidan Goroma da daddare, na masa sallama bai fito ba, kuma mai unguwa ne. Da masa sallama bai fito ba, sai hasko daga cikin gidan ya ce, "Waye?" Na ce, "Ni ne." "Kai ɗin waye?" Na ce, "Maharbi ne." "Daga ina?" Na ce, "Daga Kano." "Ina za ka?" Na ce, "Gidan Malam Umar Mai Dogon Sauro." Ce, "Eh, ƙwarai ba Kano ne." Kana sai ya buɗe gidan, ya haske ni da fitila, ya gani ina da bindiga a hannuna da angarata da warkina da kwashen lare na aka da dai janjamina. To kamar jakata da angata da kayan tafiya suna bakin titi a aje. Hasali ya tambaye ni, na ga ya ce, "To Malam Umaru Mai Dogon Soro, waye dan uwansa?" Na ce, "Malam Adamu." Ya ce, "Ƙwarai kuwa, mun yarda." Sai ce, "To mu je ka ɗauko kayanka." Ya raka na bakin titin, ɗauko kayana na ka gidansa na ajiye. Ya ce, "To ka bi wannan hanyar sai ya kai ka har kusa da dajin Gundulka, a nan gidansa yake, yana Lawan Mai Kajin." To Mai Kajin ɗin shine wanda aramomi suke cewa da hiba kanakin Qur'ani. To kusa da gidansa na zauna, domin wasan malami da maharbi, shi Mai Kajin yayi jika da ni. Amma yakan sa abinci ya ce in sa hannu mu ci tare. Ni kuma ina jin kunyarsa, ina nauyinsa, saboda albarkar makaranta ba zan iya hannu da shi ba. Sai ce ni, "A'a, ka zo mu ci, Allah zai maka albarka." Sai in sa hannu sai mu ci. To in na fita bakin jeji zan harbo harbiyoyi da makwarin kawo jikansa in bashi. Dan a hakan ma akwai jikansa da ya ji program ɗinmu da kai, ya tambayi har gidana ya zo. Yanzu nan ba ta tana tana wayana.
Lambar
Ya ƙwarai kuwa muna abin nan da shi.
Ana zumunci.
Ƙwarai kuwa muna zumunci da shi bayan mutuwar kakan nasa. To da kanan sai na zauna a wannan Lawan ɗin. Sai ce, "Ka je gobe sai ku zo ku ɗauki kayan ku, amma kai hankali, akwai mahaukacin kare ya ciji mutum biyu, yanzu ma ana can Damaturu ana shari'a." Sai na ce ba komai, sai na ɗau madiga na saba muka fita. To madiga ɗin nan bindiga ta ce. Saboda haka zan maka bayanin ta nan gaba. A wannan lokaci na tafi na je samu cikin garin tsit da ke rayin da suka zo sun yi operation sosai, sun kashe mutane kuma sun ɗebi dukiya.
Barayi ne suka zo gurin?
Eh, kwana 9 da zuwan su ne kuma na zo, kuma ban dira ba cikin dare. To da na je garin, inda na tabbatar mutanen nan wata kau da gaske suke, ga garin ina kallo, ga hanyar motoci ne ma suke, keken shanu ne ma yake bi ke higa garin ma, wallahi bar dai kasa higa garin ne. Ga gidajen ina kallo.
Saboda me?
Wallahi in na zo sai hanya ta ɓata gaba ɗaya, sai hanya ta ɓata, ga gidaje sai hanya ta ɓata kwata kwata, in nemi hanyar rasa a mazauni na na yaron maharba. To ka fahimci ni? Hanyar sai ta ɓata kwata kwata, sai na dinga zagaye bayan garin, amma in samu hanyar ta higa gari wallahi ban samu ba. Ƙarshe dai bar dama da yake sai ratse ne na higa garin. Wasu mutane suna tashi daga shira su su uku, sai gani za su shiga gida, ya sallama, hai ɗaya ya ƙarfin hali ya tsaya cewa ne na ce ni ne. To a lokacin nan garin wannan zagaye-zagayen na je na tada wasu kanurai suna shira da wata kanuriya guda ɗaya, suna gani na da bindiga suka burma a guje. Sai na sake dawowa in nemi hanyar dai da ta shigo garin ɗin dai again, shine na tada wannan masu shirye shi suka tashi. To da suka zo ɗaya yake cewa, "Ina za ka je?" Nake ce masa, "Gidan Malam Umar Mai Dogon Soro." Ya ce, "Ga gidan nan ka zo." Ya raka ni. Malam Umaru yana fitowa sai na sai Malam Adamu ya fito. To Malam Umar ya yi bacci. Malam Adamu ya fito ya ce, "Ah, ko Malam Ibrahim ne?" Na ce, "Baushi Ibrahim dai. Ka taba ganin maharbi, wanzamin jini, mafarauci da karnuka kuma malami tun da kake? Ka dai batta dai."
In jiwa?
In ji shi nake gaya Malam Adamun, saboda Malam Adamun wata kau Ni uba ne a wurina, kuma yana tsokana ta da wasa saboda malami ne, ni ina maharbi.
Haka ne.
So wannan ta sa ya karɓe ni, ya kai ni ɗaki da bindiga ta da komai da kayana. Da asuba he ga Malam Umar ya higo higo, bai san na zo ba. Na ja cewa ni ne, na ce ni ne. Na ja wani murewa nake ji kamar Ibrahim, na ce ni ne, ina kuma rufafa da bargo. Ya tashi ya dafa min shayi, ya kawo min ya tsala da safe. Ya tashi da asuba ne sallah, ya kawo min ya tsala da safe, na ci abinci na karya. Sai na ce to a samu wani maharbi a nan garin a haɗa ni da shi mu ringa harbi tare da shi. Sai aka ce to a shiga cikin kanuran nan akwai Baushe Babuwa, sai a haɗa shi da Babuwa. To shine asali aka haɗa ni da Baushe Babuwa, kamar yadda muka ci gaba da harbi ɗin da shi. So don haka a wannan lokaci ba zan manta ba, sai muna tare da shi Babuwa zai ja ni mu tafi dajin Gundurka da shi. Mukan harbi dagage, mukan harbi wayannan abu baɗan ga sanan da suna yanyayi, muna harbin dage, muna harbin yanyawa, muna harbin wani abu tsara, muna harbin zomaki sosai. Suna da su, to kuma suna da bareyi sosai a lokacin, amma suna da wayo, ba sa taɓuwa. To da na zo nan kwana na a garin 7, ranar na bakwai na haɗa kaya na, na tafi Maiduguri. Da na dira Maiduguri ban san kowa ba. Da tambaya na je, ni dai an ce ana Maiduguri, Maiduguri, sai na hau. Da aka ta sauke ni inda mota ta sauka ban san kowa a gun ba. Sai na ji ana GRA gidan madara, sai na ji an faye ambatar tashar Kamna Unguwan Doki, Kamna Unguwan Doki. Sai na ce akwai. Da na hau ban sauka ba har sai da na ga kowa ya fita, ya kace to an zo in sauka. To cikin hukuncin Allah, da Allah ya tashi sauke ni sai ya karɓe ni, ya sauke ni inda ba zan sha wahala ba. Ina sauka ashe a daidai kusa da tsangayar Ɗan Kyallori na sauka, Shehu Ɗan Kyallori, nan kusa da GRA, nan gidan madara, kusa da kotu, daga tsakanina da gidan gwamna ba nisa. Sai na ga yara wasu almajirai suna cewa kai ga wani maharbi can, suna nuno ni, yana gwamna bai rasu ba, shi Malaka Challa. Sai aka raka ni gidan Bama Saha, shi sarkin bakan Maiduguri na wannan lokaci. Ya karɓe ni hannu biyu, na tadda watakau ainihin kanurai sosai, maharba suna yin zaman escort a nan gidan nasa, saboda a lokacin shi Girema Muhammad yana sufuri, maharba ake iba hada da mofal a riƙa tura su Abba, ana tura su watakau Enugu da makamantansu. To da ya karɓe na hannu biyu, yan garinmu dama gidansa suke karɓa abinci, almajiran garinmu. Sai suka danganta shi da ni, suka nuna masa ni, suka gaya masa ni, ya kuma karɓe ni. To sallah ta rage shaura kwana 12, babbar sallah. Na tsaya aka yi babbar sallah, muka je hawa, na raka shi fadar Shehu, aka yi hawa aka da, domin jejin Maiduguri gaba ɗaya hannunsa yake. Hasali bayan mun dawo, Girema Muhammad ya shirya wasan maharba, muka je muka kallo, mu ma muka ga maharban dai na gasken, ba mu yan dagaji ba. Muka je muka yi kallo sosai, abin ya bani sha'awa. To da aka yi sallah, don a lokacin ba zan taɓa mantawa ba, har ɗinka min tayabo ya yi, ya ɗinka min tayabo na sa, tunda ina da kana na sa, amma sai na sa nasa dan ya ji daɗi, na sa muka fita tare da shi. Yana da matarsa Hajja Mada. Ita wannan Hajja Mada tana da wata ya ana gaya mata ya kaka. Suka riƙe na hannu biyu tamkar ɗansu. To bayan an yi sallah sai ya riƙa haɗa ni da kanurai su wa'annan maharban, muna fita jejin Dambuwaru. In aka fita za a je za a kwana kamar 4, 5. Ran na shida a zo a kawo nama gari na Monday Market.
To kafin ka huce nan wajen, jeji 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 suna tare kuma harba kusan ko ina ba a jeji sai ku bata, sai ku bada shi.
Sai a faɗa.
Ko to ba kwa a wannan tafiya ka ita ce ta farko ko da wani abun da ya tayar maka da hankali?
Eh, akan sa nake magana, zan zo har gurin da yake.
To.
Yawa, sannan kuma kada mu tuya mu manta da albasa. Masu sauraron mu, zan ba da namba ta yanzu sakamakon inda mai ɗauka: 08082376710. Sannan zan sake badawa 080.
082376710 ita ce namba ta. To a wannan lokaci muka bar ina nan muna tare da su, za mu je mu kawo nama gari, mu je a Funori mu sai da nama ko kuwa London ciki ko kuma nan Monday Market. Asali mutumin nan duk maharbin da ya fita ya je yiwo harbi sai ya kawo sarkin baka nasa daban. Kuma kullum ta Allah gidansa nake cin abinci, gidansa nake kwana. In za a fita ne muke haɗa janjami mu fita. Duk lokacin da za mu ci abinci sai mun ci abincinmu da naman barewa kullum, babu fashi, domin maharban suna kawo nasa alabuɗa ɗin. Kowane maharbin ya fita sai ya kawo alabuɗa ɗinsa, ya kawo ya bashi.
Ita barewa ta fi yawa a wani area?
Eh, tana da yawa gaskiya. Duk inda sahara take, in dai da jeji da gandun jeji, ana samun bareyi sosai. To a wani lokaci ba zan manta ba, aka haɗa da wannan kanurai muna fita Dambuwa. To sannan sai kuma aka yi wata tafiya ta kwana 14 gaba ɗaya, aka ce Sambisa za a tafi. To a wannan jejin, a wannan tafiya Sambisa da aka yi nan ɗin, ba zan manta ba, nan ni taɓa aran gama da wani gwanki. To kafin ta kai ga na gan shi, an bani labarinsa. Aka ce da ni akwai wani gwanki, akwai wasu gwamaka da suke ficewa. To amma akwai wani shi'umin gwanki, shi kaɗai yake yawo, ko da na gan shi kan na taɓa shi. Kuma shi ba masa shi ya taɓa fara bani wannan labarin a Maiduguri, a nan Monday Market kusa da primary. Ya ce da ni kar ka taɓa shi, ba ruwanka da shi. To kasan iyayen gidan namu sukan nuna mana abubuwa da dama. Naman duk da kake tsoro, in ka ɗaure shi ba za ku haɗu ba. Eh, duk naman da kake tsoro in ka ɗaure shi ba za ku haɗu ba.
Kamar ka sa igiya ka ɗaure shi?
To ina za ka gani da za ka sa igiya ka ɗaure shi? Na farko dai mu abin da muke nufi ɗaurin jeji, yanzu misali kaddara idan ba ma ɗaurin jeji ba, idan wani ya mana ɗaurin ƙasa yana son ya kakkama mu a gidan rediyon nan kuma mun fi ƙarfinsa. To idan muna yana son ya ɗaure ya kama mu a cikin gidan talabishin ɗin nan kuma mun fi ƙarfinsa, to idan ya ɗaure mana ƙasa da hannu zai zo ya tafi da mu gaba ɗaya. Kaga wannan ɗaurin jeji ne, rai ɗaurin ƙasa ne. Ɗaurin jeji shi kuma duk naman da kake tsoro ba za ku haɗu ba, wanda kuma duk kake son ku gama in ka gan shi in
A wani igiya ake sa ɗaure ko kuma ake yi? Ai ɗaure ya kamata ka masu kallon bayani su gane ake ɗaurin daji, ake ɗaurin mutum.
Allah ya taimake. Allah ya taimake Eh, na farko ɗaurin jeji yadda yake, misali idan ana son a ɗaura jeji, duk naman da aka fita a same shi, ka fahimce ni, kuma a same shi ba cikin sukuni ba. Na farko ana tafiya da maiwa a zubawa tururuwa a gidanta, a ɗura mata ruwa ta fito, a zube maiwa a gefe, a ɗura ruwa a gidanta, ita tururuwa in ta fito za ta kama wannan maiwa da ɗiba, tana ta tsintan wannan maiwa, tana ta tsintan wannan maiwa, tana ta tsintan wannan maiwa. Za ka shiga cikin ta ka zauna. In ka shiga cikin ta ka zauna, tururuwan nan za ta zo ta yaɓe ka gaba ɗayanta. In ta yaɓe ka gaba ɗayanta, tana cizon ka, tana cizon ka, tana tsintan maiwa, tana cizon ka, tana tsintan maiwa. Cikin hukuncin Allah ba za ta daina cizon ka ba, kai ko ba za ka cire ta kayar ba, ko ba za ka karkaɗe ta ba. Haka abin yake, za ta yi ta cizon ka ne har ka gama wannan ɗaurin. To in Allah ya da duk naman da ka gani idan mai faɗa ne ba za ka same cikin sukuninsa ba, ko ka same shi yana bacci, ko kuma ka same shi idan sabi ya kasa taso ma, ko kuma in a guje taso kan ya zo gurin ka tawo hankali. Sannan kuma inda abin yake, kafin shi naman ya ganka kai ka gan shi. Haka abin yake. To sannan kuma in naman mai tunziri ne, kana shakka ku haɗu, to in Allah ya da ba za ku haɗu ba. Za ka riƙa cewa duk nama ne mai tarnaki, duk nama kaza ne mai tarnaki, duk naman da nake tsoro ne kaza ne mai tarnaki. Kana ɗaurewa a gidan tururuwa, kana kullewa, kana ciza, kana busa, kana ɗaurewa. Dama gurin yake tufkawa, ana kulle shi, ana ciza shi, ana busa shi. Haka ake, haka abin yake, kuma haka ake gabatar da shi. Allah ya taimaki Barde. Kwarai kuwa.
To daga nan ka fada ka fara gwagwarmaya.
Eh, da kanan na fara shiga gwagwarmaya. Bayan nan Wannan jeji shine na Sambisa, bayan mun fita daga Dambuwa ke.
Wani daji ne? To shi dajin Sambisa nan wani yawa ne da shi?
Yana da yawa, don tun daga Najeriya ya haɗa da Chad. Gaskiya yana da yawa, iya inda mutum ya sani ya je can ya sani.
Kamar yayi daga nan zuwa Dawakin Tofa?
Allah taimaki Barde, Allah taimaki. Yau ai ko dajin Falgore, ko dajin Falgore namu, wannan gandun dajin Falgore daga tsuguwarsa a ce ƙarshensa kake so, ai kar kai magana Dawakin Tofa kuma, ballanta na Sambisa da ya haɗa da Najeriya, haɗa da waje. Sannan kuma kaddara ga ma wani jeji shi ma nan.
Ba kwatance nake sa kai muka je kwandi Sambisa na ya kai daga nan zuwa gari kaza.
To ai ban san iya tsuguwarsa ba, amma Iya inda na sani da kanan, iya inda na san na taka Sambisa da kanan, insha Allahu Rabi zai kai nan da ɗan batta.
Iya inda ka sani ɗin. Eh?
Eh, saboda a GTO muke tafiya, mashina ake GTO.
Amma kuma Kuma duk da wannan zaman da kai shi ba kure shi ba.
Ya za a ƙure shi? Ai da ruwa da jeji ƙure shi sai dai Allah. Eh, to a wannan lokaci ba zan ta mantawa ba, bayan mun dawo Maiduguri sai na ce to ni zan yi awon gaba. Na haɗa kayana na ɗaure, aka rako ni tasha, na hau mota, ban burki ba sai Gwoza. To a Gwoza lokacin da nan direban san kowa ba. Kuma cikin hukuncin Allah da na tashi sai na dira abu a junction ɗin garin kusa da gidan Nayital, akwai wata mai abinci ana gaya mata Asuwa, kusa da hotel ɗinta na sauka. Lokacin da na sauka, yan acaɓa suka taso ra ina za ka je, da ke da Hausawa akwai Margawa, akwai Kurana, akwai su Gwaza ɗin, haka yarukan su dai suka zazzo har ma da Fulani. Ina za ka je, ina za ka je, ina za ka je? Su kuma bare bare, inda layin, inda layin. Su kuma Fulani aka taso min an modibba an ɗunto jaɗa ne. Duk dai na samu nutsuwa na shiru, sai na ce da Allah a nuna min gidan babban maharbi a nan ko sarkin baka. Sai wannan ya ce a kai shi gidan sarkin baka, wannan ya ce a kai shi gidan wane, sai ɗaya ya ce a kai shi gidan Hamman.
Hammu.
Eh, to asalin zuwa na gidan Hamman kenan. To inda na dira ɗin nan akwai ta kirmemiyar darbejiya. To darbejiyan nan wanzamai ne tili a gurin, kuma duk 'yan ƙasa ne, ba haifaffun nan ba ne, arziki ne kai su can, neman arziki ne kai su can. To hasali kuma su wa'annan, ita wannan Asuwa mai abinci tana tsallaken titi. To ashe ita Asuwa ta gaya wani ɗan acaɓa cewar ya bi ni ya ga gidan da zan sauka. Hasali kuma wani wanzami Sani shi ma sai ce a bi ni a ga gidan da zan sauka. Da aka je aka kai ni gidan Hamman, Hamman baya nan. Yarsa ta fito ta kura min ido haka, sai aka ce babanki yake son gani. Sai ta tafi kasuwa, ta je ta samu babanta, ta ce baba, na ga wani mutum ma'arbi ne, amma gaskiya baba ina tsoron shi mutumin nan ne. Sai ya ce kamar ya? Sai take cewa ban taɓa ganin maharbi irin shi ba ne, jikin shi haka duk da wani abu, saboda su shiga su ba irin tamu ba.
Haka ne.
Sai Hamman ya zo daga kasuwan Gwoza, ranar Ladi take ci, dama Ladi na dira. Ya zo daga kasuwan Gwoza ya same ni, ya dinga min tambayoyi, ban san shi ba ne. Su kuma wayannan Margawan sun san shi ne. Yana taimun tambaya, daga ina kake? Na ce daga Maiduguri. Maiduguri, Maiduguri, dan Maiduguri ne kai? Na ce a ni ba Kano ne. To ba Kano, ya aka kasan nan, ya aka kasan ni? Kawai sai ne wani shaci faɗe, na ce akwai ƙanena da ya makaranta a nan garin. Sai ya ce ƙwarai kwa akwai, yana nan yana zuwa da azumi muna ba shi abinci. To ashe wai akwai wani almajiri da yake zuwa suke ba shi abinci, mun yi kama da Allah ya shirya abin. Sai suka karɓe ni hannu biyu. Da suka karɓe ni hannu biyu, washe gari sai suka ce da ni mu tafi har yau. Sai aka ce da ni to mu fita. Sai na ce a'a. To ka san duk garin da muka sauka.
Ku fita ku je ina?
Eh, za mu je jeji harbi.
Na'am.
To ka san duk garin da muka sauka sai mun je mun zaga dajin da rana, za mu kai har magariba muna zazzagayawa, mu ga inda tandama take, mahayi da magangari, mashaya da kurmi, kamar ramuka da duwatsu da makamancin wannan, inda duk nama yake, ko kuma ko mai kumba ko mai ƙofa. To tunda su can ba tsuntsaye gare su irin wannan tsuntsaye ma, amma da su ba harbin su zaka yi dan ba su kaje ba. Kai daga kirgi dai sai kirgi kawai. To a wani lokacin sai aka ce mu fita, sai na ce a gaskiya zan huta sai mun kwana 3. Ma kwana 3 muka fita, muka shiga Madube, muka je muka zagaya, muka kai har magariba. Washe gari muka shiga Jekura, muka je muka zagaya har magariba. Washe gari muka hau Kurana Basa, muka je muka zagaya har magariba, muka dawo gida. Kaga kwana 3. Sai aka sa za a yi tafiya. Sai suka ce to akwai wani bawan Allah ana gaya masa Luka likita. Luka ɗin nan likita ne asalinsa, ya taɓa yin kwas ɗin likita a nan asibitin Murtala. Ni da shi ya gaya min, ya taɓa ce min ya yi kwas ɗin likita a nan asibitin Murtala. Saboda haka sai aka hirya wata tafiya. To ashe su mutanen nan da na je kai tsaye gwada ni za su. To amma shi mai gidan nan nawa bai fasan an shirya mun wannan ba, wanda na sauka a gidansa. Akwai Gayuma, akwai Ngayi, akwai Luka, akwai Umaru, akwai Gizma, akwai shi wannan Hamman, akwai wannan gashi nan da suna Habu. To su kuma duk maharba ne.
To akwai wani bawan Allah, Alhaji Habu Mai Goro. Alhaji Habu Mai Goro, lokacin da na zaman Ondo na san shi, yana zuwa rumfar Sarkin Hausawa yana tashin tangul guda ta goro. To da na je garin sai na gan shi, ina ce mishi, "Wannan bawan Allah, ina san ka a Sabuwar." Ya ce, "Ƙwarai kuwa, na ka sana Sabuwar." Nan ce a rumfar 'yan Tanko kake sayan goro, kuma kana zaune rumfar Sarkin Hausa, ai rumfar 'yan Mubi a nan kake lodi, kuma kana yawan zama rumfar Sarkin Hausa. Shi ma sai ya karɓe ni hannu biyu, kaga na zama ɗan gida. To a lokacin nan sai aka tashi, sai aka shirya wannan tafiya. A su mutanen nan abin da suka shirya a tafi jejin nan, suna da damusohi da suke tsallakowa daga Kamaru, saboda abin da yawa Najeriya iyaka tsakanin Goza da Kamaru wannan dutsen. Shi kuma nan dutsen hasalinsa daga in dai za ka bi shi, to daga Sudan ya taso ya shigo ta Chadi, kuma ta ruwa ma ya shigo, ya biyo ta Gwaza ta sauwa Mambila. Don haka a wannan lokaci mutanen nan ba zan taɓa mantawa ba, sai suka shirya ma wannan tafiya ranar Talata a za a ji. To a shi zuwa za a yi, su mutanen nan ba da bindiga suke tsokana damusa ba, masu ne da mashi ne. In an tadda ita za a dinga jefa mata mashi har sai ta faɗi. To ba zan manta ba, suka zo suka ce da ni sai mu fita. Sai maciji sai ya sari ɗan gidan Luka likita, Lukan.
A wajen?
A'a, a garin. To Lukan baya nan. Su kuma ka'ida allurar da ake wa mutum ta dafi a shekaran 12,000 ce. To ni kuma sannan ma na samu 12,000 da gida. To ba zan ba ni mantawa. To sai Lukan baya nan, ko babu kuɗi a gidan, kuma gashi dafi na ɗaukansa. Sai na tambayi, na gaya Hamman, na ce masa da za a bani dama sai in bashi magani, ba sai an ma allura ba. Sai suka ce sun bani dama. Na ebi magani na jiƙa masa, na sa matsamiya, bayan ya jiƙu na tace na bashi. Ana na ƙara ruwa na bashi, na ƙara ruwa na bashi. Kankace wannan aiki dinga harawa, sai dafi yana ta zuba, sai dafi yana ta zuba, sai dafi yana ta zuba. To bayan ya gama duk da dafin nan, suka zo sun abinda ba su taɓa gani ba ne. Sai suka ga jim kaɗan kuma ya tashi, ya wanke jikinsa, ya kuskure bakinsa, ya ma tafi kasuwan Gwaza.
Ya da hayyacin.
Ya dawo hayyacinsa. To a wannan lokaci ne kuma sai na samu fada a gurinsu.
To.
Kowa kuma tatawa yake, kowa tatawa yake. Sai bakon gidan Hamman sai ya zama wani. To a wani lokaci ba zan taɓa mantawa ba, sai shi Hamman sai ya zo, sai aka gaya masa, ai kaji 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 kaji. Sai ya daɗa kaurara a guri na, ni ma na kaurara a gurinsa. To sai Luka ya kira ni, yake cewa da ni, "Ba Kano, zan gaya ma wani abu, amma kada ka ce ni na gaya maka." Ya ce tafiyan da za a yi da ku na ranar Talata, za a gwada ka ne. In baka da layan bata ko maganin damusa, karkaje. Za a tsokano damusa ne, zai zo ya taso muku, a ga yadda za ku yi. To a nan lokaci ana maganin za a tsokano damusa, sai na ji da ya gaya ni, na ce to na gode, na gode, na gode. Shi uban wanda macijin fa ya sara. A wani lokaci sai na je na kirawo ɗansa, shi Habu ɗan gidan Hamman, na ce da shi da Allah ya taimaka ya bani aran kekensa. Ya ban aran kekensa, na tafi kasuwan Goza da Lahadi ta zagayo, na je na siyo ƙoƙo, sai na hau keken, sai na tafi can wani dajin na Madube, sai na je.
To ya kai da wancan da muke ji sara?
E, na ba shi magani. Babansa shi yake gaya mun, saboda ya ji daɗin abin da nemar, yake cewa tafiyan da za a yi na ran Talata fa gwada ka za a yi, domin damusa za a tunzuro. In ka san baka da layan bata ko baka da igiya ko baka da tarnaki ko gurfanu, kada ka je, amma dai na sanar da kai. To ni kuma da na san ba kamar iyayen gidan namu ba ne ba, ba layar batan, ba gurfanin, ba igiya, ba tarnakin, kara zuba na tafi. Sai na ce to su ara mun keke. Suka ara mun, na je na ɗauko ƙoƙo, na sayo ƙoƙo, na je na kife dajin. Sai da muka kwana 8 barde a cikin jejin nan, ko sawun naman da ba mu gani ba. To kaga wannan yana ɗaya daga cikin
To shi wannan ba ɗaurewa bane ke me kenan?
Wannan ɗaurin jeji ne shi.
To.
Eh, shi ma ɗaurin jeji ne. Saboda haka bar dai a nan na ga abin da ya tasa mun da hankali, aran gama ta da wani kure da muka yi a nan Madube ɗin. Bayan mun dawo muka samu kamar kwana 4 ba mu fita ba. To shine sai aka zo sai ake ta raɗe ɗin, ai na ɗaure jeji ne, na ɗaure jeji ne. Sai shi mai gidan na yake tambaya ta, yake cewa wai da gaske kana gani, da gaske kana ganin, da gaske kana gani mutanen nan, da gaske kana ganin mutanen nan, da gaske kana ganin mutanen nan wata kau ba za su haraka ka ba in ka bi su? Na ce ba za su haraka ni ba in Allah ya yarda. To yanzu kuma ba ɗaura jejin kai ba? Na ce ba ɗaura jejin ne ba. To shine Hamman ɗin ya tambaye ni, na warware masa ga yadda aka yi. Ce to mu je a kwanci.
Muka je aka kwance. To ita ce farautar kuma da muka sa ta kwana, da ni da Umar Ganduroba da Hamman Daza da shi Gaye Maɗin, mu biyar muka fita. A wannan tafiya ne mun je mun yi abinci da magariba, mun yi taimama, mun yi sallah, mun ci abincin. To ka san yadda abin yake, idan muka je can, tunda ba wani abinci za ku tafi da shi ba, za ku tafi da gari ne. Idan ku tafi da gari, Eh, gari dai ko na haka za a nika wake da hatsi, tunda shi abincin maharbi ba dan daɗi yake yin sa ba dama.
Garin tuwo.
Za a tafi a je a sami koko, a kwaɓa garin, a sami dafara a sara, a jiƙa ruwanta, a kwaɓa garin, a sami ganyen doka a zuzzuba shi a ciki haka, a mai da shi kamar tubani, a rufe, a haƙa rami, a yi kama, a gasa ramin. Idan ya gasu ya ja, a tone wuta ciki, a shirya wannan kaman a ciki, a kawo wannan leda a tura da ganyakai a rufe, sai a kawo ƙasa a buge. To sai ya gasu. In ya gasu, shi za ku tone ku riƙa dangwalawa a yaji kuna ci, tunda shi abincin maharbi ba dan daɗi ke cin sa ba. Shi za a ci a sha ruwa a tafi jeji, ba dan daɗi ba. To mun yi wannan mun gama, sun an ɗaura fitila, masu baraso sun ebo baraso sun yanke fitila, tunda a lokacin fitilun namu ba na abun nan ba ne, ba na batiri ba ne.
Eh, irin na gas ne.
Eh, wataran zan iya zuwa maka da ita ka ganta.
Ya kamata, ya kamata.
Zan iya zuwa maka da ita ka ganta. Saboda haka za mu sa baraso mu wanke zaiba, mu kawo kabir mu zuba, mu ɗaure ta, mu bata ruwa. In muka bata ruwa da mu kunna. A lokacin ma ta ba mu wahala irin wannan fitila din, ba ta yanzu ba, saboda ku kunna tan gashi kuna amfani da ita, iska wani zubin tana kashe ta, ko kuma ta samu ƙofa ta wani wajen ta muku likin ko tana sulo haka dai. To mun gama wannan, an riga an yi ɗaurin jeji, masu tsaraka sun sha, masu birgi sun sha, masu tsoni, masu daga, an yi komai an gama. To fefe ake, bazuwa ake. Idan aka bazu za a tafi wa'yansu sinan, wa'yansu sinan, a haka ake tafiyar ɗango kuma nesa nesa. Da lokacin ba zan manta ba, sai aka banni ni yau, wato lokacin da magariba kafin mu fitan, ina yin temama tunda babu ruwa kusa. Sai su wayannan mutane da muke tare da su, sai suke ɗaya yake tambaya ta in daure in bashi irin wannan tsarakar da nake yi, yana tunanin da bebayi ne ko tarnaki ne nake wa nama. Sai na ce masa a'a, addini na ne haka. Sai ya ce to ya gamsu. Bayan mun tashi suka yi mun nisa. Bayan nan muna tafa da su, muna tafa da su, dare ya kama, to misalin kusan 3 sai na ɗauki ido.
3 da dare?
Eh, kusan 3, domin bi ta gota sai na ɗauki ido. Da na ɗauki ido, to gurin akwai gora, akwai gwangwala irin wadda ake yin makara da ita, ta rufe gurin. Akwai gwargwaru, akwai maleduwa, akwai hura, duk ta rufe wajen gaba ɗaya. To a lokacin nan ba zan manta ba, sai shi waɗannan mutane sun mun nisa, na ma daina ganin fitilunsu. Da na ga wannan idan dila haka, ca nake idan dila ne. To ashe a lokacin nan kure ne yake a kwance inda bareyi suke ficewa, sai ya je ɗora kansa a gurin, ya ɗora kansa a daidai hanya. To yaɗo ya rufe shi, ba zan gan shi ba, amma ina ganin kyallin idansa. To a lokacin nan ina tafiya, yan idan dinan ƙanana haka ya ja su ya rufe su. To amma na ganan da faɗi, saboda inda ake tantancewa da babban nama, za a ga tsakanin ido da ido akwai faɗi haka.
Faɗi.
Eh, to nan ake tantancewa da babban nama. To ita kuma kura ba ta son haske kwata kwata, ko za ka haska ta ko makamancin wani, ba ta so ka haska ta ba ita gaskiya. Shikenan, abin da zai bani mamaki, sai na ga ta ja idan haka ta rufe. To ca nake dila ne. Da na tashi haka dama sai na ci bindiga, sai na miƙa. Ina miƙa bindiga sai na ga tewa idan haka, sai na ga idan dinan sun zama guda shida. Sai na ji gaba na faɗi a Eh, sai na ji gaba na faɗi, amma ban san kura bace ba, kuma ban gane komai ba, saboda da nisa tsakana da ita, ga wannan yaɗo da wannan sarki, wannan karkin yawo, akwai wani abu mai kama da yanga, duk ya rufe wajen, amma ina hango kyallin idan.
Kai baka arwa kenan.
To he na sauke, sai na buɗe jakata, sai na ɗauko wata daga, sai na sa a yatsana, sai na sake miƙa mata wuta haka. Kafin na fasa wuta, sai kuma ta ja idan, he ta rufe, he fitila ta ja ta mutu. Eh, da fitilar ta ja ta mutu, sai ne na sake ɗauko ashana na fasa, na kunna fitilar, sai na sake kaɗa mata fitila haka. To akwai wani birgi, na ɗauko shi na watsa a bakina, da na zubo shi hannuna, sai na mutsuka haka, Sai na shafe fuskata, sai na ebo shi, sai na zuba hannu, shi na hura bindigar. Sai sake ɗaukar bindigar haka, sai na sake cibawa zan harbe ta. Ka fahimce ni? Sai ta balle idan dinan haka ta bubbuɗo su, sai ni kuma ido na cika da ruwa. Da na sharce wannan ruwan haka na yarfe, sai na sake ɗaga bindigan nan, sai na sake miƙa mata. To kafin in fasa wuta, yatsuna wa'annan ya suka ƙi tankwasawa, saboda dole sai sun tankwasa zan matsa kunama. Ni ko ban san kura bace ba a wani lokaci.
Kuma baka sha jinin jikinka ba.
Ban sha jinin jikina ita bace. Ni babban abin da ma wata kau jikina ya bani tunani na iska ne na haɗu da shi. To da na sauke bindiga, he na ɗan tsaya na daɗe haka. To ita na yi mata tarnaki ne, na yi mata igiya ta kasa tashi. Ni kuma ta yi min arwa na kasa harbinta. Shikenan, a wani lokaci sai na sake ɗauko bindigan nan. To a sannan ɗin akwai wasu dagage guda biyu, sai sake ɗaukan ɗaya na sa a nan, sai na ɗauki ɗaya na sa a nan gurin, sai sake miƙa mata bindiga. Wallahi da ta ɗaga kanta haka, sai ta girgiza kan. Sai kawai abin da yake bani mamaki guda ɗaya ne, tana girgiza kanta kawai sai na ji jikina kamar na mai paralyze, sai bindigar ta faɗi ƙasa. Sai hannayena suka daina motsi, duk jikina sai daina motsi, sai dai kaina haka, kaina kawai shi yake mun motsi.
To Allah ya sa tafiya ta yi.
Tana gurin a kwance. A halin hakan bindigar ta faɗi. Bayan bindigar ta faɗi, hannuna ba zai iya motsawa ba haka, kuma ni ba zan iya motsi ba. To na lokaci abin da ya daɗa tsoratar da ni, sai igiyar ta sake ta, da tarnaƙin ya sake ta, ta taso. Kuma da ta taso, he ta yi wajena. Da ta yi wajena, sai na ga to da ta tashi farko her ta miƙa, da ta miƙa haka ta buɗe baki. To nan na ga kura ce zahiri, na tabbatar ita ce. Kuma da dama da na sani, wata ko kura ta daji ta fita gida girma. Yadda ka san yar jaka sabuwar haihuwa ka take da girma.
To kura akwai ta gida, akwai ta daji?
Eh, misali kura ta wasa ta zama ta gida kuma.
To.
Amma ta daji gaskiya ka haɗu da kure namiji, ƙato ne, ba ƙanƙane ba ne, babba ne. To da ta tashi da ta hamma haka, sai na ga ita ce. Sai ta fito ta yi wajena, sai na dinga kaɗa fitilar haka. To amma har yana motsa, don ina yin addu'a a lokacin. Ina ta kaɗa fitilan, ina ta kaɗa fitilan, ina ta kaɗa fitilan. Sai ta kama hanya, sai ta kauce mun. To akwai wani tafki da ruwa yake bi, tana zuwa sai ta sunkuya ciki. Da ta sunkuya ciki, tun ina jin tafiyar ta ficikai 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 haka har na daina ji. To kuma bayan na daina jin, sai na ji abu kamar kiyashi yana bi na haka a jikina. To kuma na ji jini na dahi, na ga hannaye na wannan, sai na ɗauko bindigar tawa, sai na ɗauki usur haka, ya na sa a bakina, na kama busa. Ina ta hura usur, ina ta hura usur, sai na ga su kuma maharban da muke tare da su sun ji usur ɗin, ma sai na ji nasu usur ɗin. Sai suka so kaɗa fitila ta saman maje da doka da ta saman maɗatai, sai na ringa ganin hasken fitilar su sun waiwayo. Da suka taso suka zo waje na.
Ba ma guda ɗaya bace kenan.
Ai mu biyar ne mutanen.
To.
Abokan tafiyar ta mu biyar ne. Su mutanen sai suka dawo waje na, sai suke tambaya ta menene nake ce masa kura ce. To shine shi wannan gayi madin kirawa Hamma, ya ce Hamma gazayi yake gaya masa, sai ya nuna masa sawunta. Sai suka ɗebi ƙasar sawun suka ɗaure suka sa a jaka, suka ɗebi ƙasar sawun suka zuba a takalminsu, sai suka danne da ƙafa. To akwai wani ana gaya masa Garba Mai Kura, shi ma muna tare da shi, amma hasalinsa shi ɗan Nijar ne. Muka tafi tare da shi muka bi ta. Ana ta tafiya, muna ta tafiya tare da su, muna bin sawunta. To su suna ganin sawunta, ne ba na gani, dan ko akan yayi ta tafiya za su gani, saboda suna da mugun wankin idanu. To suna ta tafiya, suna ta tafiya, ina bin su. Sai muka je muka tadda wani ruwa ɗan kaɗan haka, ruwan ta higa, ruwan ta kwanta, ta tashi. Ga ruwan nan ma yana irin zagaya wannan haka, yana irin zagaya wannan. Ga inda take tafiya cikinta yake ta yarari haka. Ga inda take ta tafiya cikinta yake
Yararin wannan ruwan ta shiga.
Eh, muka bi ta. To har gari ya har muka so mu jin sanyin asalatu, ta taso wa duwatsu. To sadda muka je duwatsun da ramukan su suke, ta riga ta shiga rami. To sadda muka je, mai kura sai ga kwikuyanta a waje, sai ya cire warkinsa haka zai je rufe shi, shi ma sai ya fada rami. To na daga ɗaya daga cikin gararin da na gani ɓangaren naman dawa, ɓangaren naman dawa na farko a rayuwata.
A nan ɗin ina Gwazan kuma, shi Hamman sun taɓa ɗauko mu, suka ce mu tafi Sambisa harbi. Na ce ana je Sambisa, suka ce ai suna yin pick up guda su tafi Sambisa. Ya na ce musu ai mun je Sambisa tun jikin sallah. Ya suka ce to su za su je. Na ce to zan bi su. Na bi su muka tafi. To a nan ne su kuma, amma harbin na rana ne ba na dare ba ne. To a nan ne na ga wannan gwankin da ake ba mu labari.
Wanda ake cewa kaka kula.
Karan kula shi. Lokacin da muka fefe muna tafiya, dan san da ya zo kusa da ni, tsakanina da shi gaskiya ba nisa. Ya na ga zuma ne yake ta tashi a gadon bayansa. Tsakanina da hi bai fi nan da waje gurin motoci ba. Bai ganni ba, ni na gan shi, ban taba shi ba, ba abin da ya min zafi da shi ya zo wuce. Ƙahonsa wannan har saɓa ke, kowane ƙahonsa guda ɗaya tsawon bakana haka suke kattaka kattaka a kansa yake tafiya. Wannan diza tasa tana wannan ulin nasa na daga wuyansa, na daga wuyan shi, ulin shi wannan. To ulin shi ƙato ne, kuma gadon bayansa har gahinsa ya fara fita saboda ya tsufa da yawa. Shi ma na daga cikin haɗarin da na gani na ɓangaren naman dawa. Kuma na sha haɗuwa da haɗarurruka da dama, sai dai nan gaba in koro maka bayanai akan su.
To wai shi gwanki kace ko? Kamar ya siffarsa take?
Siffar gwanki, siffar sa yake, shi sa ƙahonsa a buɗe yake, shi kuma nasa a tsaye suke.
To.
Eh, haka gwanki yake.
Shi ne ake cewa gwanki shabara.
Shabara, ƙwarai kuwa. Siffar maraƙe yake, amma ba shi da tozo.
To.
Kwarai kuwa.
Yana girma kamar saniya?
Yana girma kamar tudun saniya tabbas, amma bai kai ta faɗin gadon baya ba, bai kai bijimi tudu ba, amma bai fi kamar karsanar saniya ko matashin maraƙe ba. Kwarai kuwa, domin in ka ce in aka ɗauki saniya, kaga saniya tana da faɗin gadon baya, yar uwa ɓauna ce, faɗi gare ta.
Haka ne.
Ka fahimce ni? Kuma ƙahunanta a buɗe suke. Yawwa, kuma tana da faɗin fuska, shi kuma bai da faɗin fuska. Ƙwarai kuwa, kuma ƙahonsa tubka ne
Akwai wata dabba da nake gani galibi a talabijin mai ƙahon da yawa.
Wannan kanki ne. Za ka ga ƙahon gindi ɗaya ne amma da rassa a jiki.
Da rassa.
Wannan kanki.
Wane ne kuma mariri?
Yawwa, to shi kuma mariri ƙahonsa guru guru gare ni, amma da ya tashi haka ya tankwasa ya baya, ta matan mariri kenan. Namijin kuma da ƙahon ya ɗan goshi ya tankwasa ba can saman, sai ya ɗanyo gaba kaɗan. Eh, su ma ƙahunan
Da hali da yadda za ku dinga samowa mu dinga nuna hotonsu, masu kallon mu na tabbata za su sha'awa.
Insha Allah.
Ce wannan bodari ne.
Eh, yawwa, wannan.
San bodari sai mutane su ɗauka wata ƙatuwar dabba ce.
Kwarai kuwa.
Amma ga shi ɗan ƙanƙani bai fi duk ɗayan dinka ba.
Eh, kamar a ce wannan bodari ne, wannan damar zai ne, wannan kwagwa ne, wannan kai gashi nan dai wannan kurege ne, wannan kusin bisa ne, wannan a ɗauka dai kowanne dai tun da ƙananan ake magana. Haka ne.
Har manyan.
To kaga idan aka tafi wajen manya, za a iya cewa wannan ɓauna ne, wannan kanki ne, wannan gwanki ne, wannan ƙagi ne, wannan kwantarafu ne, wannan kishimi ne, wannan mara ya wannan ya
Da wasu kuma ma wasu dabbobin masu kama akuya. Da ɗabi'un akuya haka za ka
Ɗabi'unsa ɗabi'un awaki, ƙwarai kuwa. Domin mu yanzu a nan, misali a nan mu a harbi irin namu a yanzu, da za a nuno mana wasu abin nan, wasu naman dawan a cikin DVD, mu ma ba mu san ko meye ba, saboda ƙasashenmu ba mu da su.
Haka ne.
Yawwa, iyaka ruwan da kasha shine ruwa wanda ya da ke kauya ya gana ma.
Haka ne.
Yawwa.
To.
Yi wannan shine to.
To na je Baban Shirwa.
Allah ya taimake ka.
Ke su ɓata miya.
Duka mai sa mahaukaci ta kawo.
Mun je yadda ka shiga wannan daji na jihar Borno.
Haka ne. Haka ne.
Haka ne? Kuma da irin abubuwan da ka yi.
Haka ne.
Babu wani haɗari irin wanda ka samu gaban ka shiga a wannan daji?
Akwai haɗarurruka da dama. Na farko, shi haɗari da muka shiga a jeji mataki-mataki ne. Akwai haɗari na naman dawa, akwai haɗari na iska.
Aljini kenan.
Eh.
Na'am.
Ka fahimce ni? Wani abin za ka gan shi wata kawo haɗarin da aljani kuka haɗu da shi kai tsaye, wani kuma naman dawan ne.
Ka gan shi ido da ido aljani?
Ito ai zai zo maka a siffar da Kai daga ganinsa za ka ji jikinka ya yi yar, gashin ka ya tashi, kai ka san dawan mashofe ne, ba mutum ba ne ba, ba kuma naman dawa ba ne ba. Akwai ko naman dawan wani ka gan shi ka san naman dawa ne, amma wani naman dawan in ka gan shi wallahi dole ka kauce masa. Kai, wani naman dawan ko da iska ko babu in ka gan shi dole ka kauce ya fice. Ni kaina na taɓa ganin garken biri, dole na nemi kogon dutse na shiga, na ja gwargwaro na rufa, na rufe ƙofar da yi, wallahi suka fice saboda yawan nasu ya ɓaci. Da ka san su ba su da daɗin karo.
To.
Biri da kake ganin sa, haɗarurrukan da muka shiga sai dai mu taƙaita, sati bayan sati mu riƙa ba masu kallon mu labari daki daki, one by one. To in haka za a tafi, to in Allah ya yarda za a tafi da abin a tsari. Sakamakon wani abin takarsa za ka yi baka san da shi ba, wani abin takakka zai bai san da kai ba, wani abin ya ganka ya taso maka, ka gani ka taso maka. Domin me? Shi maharbi yana neman daga in ya shiga daji, daga hi sai Allah da ce, sai abin da zai kashe, sai wanda zai kashe shi. Haka ake, a uku ake.
To yanzu mun ji labarin jeji, kuma da labarin harbi. To in ka yadda sati mai zuwa, Harkan macizai zai ne.
Allah ya taimake ka. Allah ya taimake ka, Ubangiji ya nuna mana sati lafiya.
Kafa ka zo mun da macijin.
Yau na zo da maciji, ranka ya daɗe yanzu.
Ai ka taɓa zo mun da shi.
Ranka ya daɗe, na zo da maciji yanzu. Wani maciji kana kallon maharbi ya diya saki yaushe?
Na je ha a gidanka fa da macizai.
To yanzu misali, ko so kake in kawo musu su Rahama Talabishin, in kawo musu kiwon maciji mace da namijin, Allah ya amfana sai su samu, mu samu mu ma.
To ai suna jin ka. In sun yadda, ai shi miciji ba a makeji ko?
Ane masa mana.
To.
Ane masa keji, ranka ya daɗe.
A makeji a kiwata shi ya hayayyafa.
Har buɗe bakinsa ake ana samun abinci. Ina da amini na ana gaya masa Tanimu, muna tare da shi.
Ba kwai yake maciji?
Kwai yake yi, amma in ka kula kwansaye iri-iri ne, shi maciji iri-iri ne. Kaddara yanzu ɗauko min da, ko kuma in baka sai sati mai zuwa in ɗauko maka fagacin macizan in baka dalla-dalla, domin kada a yi miƙa ta fice mayafi yanzu.
Haka ne.
Ko ba haka ba?
Haka ne.
Badda madaki.
To.
Yawwa.
Dan na tabbata wasu nan za su san yadda maciji yake rayuwa.
Ƙwarai kuwa.
Haka ne? Da irin yadda yake barbara, da irin yadda yake haihuwa.
Da gasken gaske.
Ba dan ma kada kyamarar man ɗinmu ya ji tsoro ba.
Allah taimake ka.
Ya sai ce ka zo man da macizai.
Yo, ai Ai ba ka zo ba a zo da macizai ba.
kamar kala uku ko huɗu.
Shi ba dan shi kyamaraman ɗin namu yana matsoracin ba ne, na ga ai kamar babarbare ne, da yanzu nan wayannan wayoyin sai ya ga macijin ya tashi yayi wajen sa.
Na jilli baban shirwa.
Duka mai sa mahaukaci In ya faɗa miya miya.
Kyankyaso ƙwace miya. Sai duk wanda kai mun zomo. Kuma da mun ka bashi ba.
Na menene?
Ka ce za ka tasan mun daga da a studio.
To ai abin madaraha muka yi.
To.
Da ni da wanda ai makabala muka yi da ni da wanda yake kiɗa mun komo.
Eh, ciro mun tinki.
Ciro mantinki. Na ce abin da nake so da hi in je wa koman nan haka ya kaɗa shi sai ya ƙyale, sai in ji kiɗan kamar yadda Adahama ya taɓe wa mai gida na wataran. Dona kanan isha shi kanan mace mai ban haushi. Ka fahimce ni? To shi.
To Rajali, ka koro maganganu kuma ga lokaci ya ƙure.
Allah ta
Dole ana za mu kintse mu ba masu kallon mu haƙuri, kuma kai musu alƙawari sati mai zuwa za mu sake haɗuwa mu ci gaba daga inda
To Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim.
Masu kallon mu, dole ana za mu shirin sai kuma wani.
Muhammadin wa sallim. Allah ya tashe mu lafiya.
Assalamu alaikum kwastomominmu masu albarka na Najeriya har ma da na ƙetare. Kamar yadda kuka sani, ni ne naku Saraki Textile, wanda ya saba kawo muku ingantattun kaya kama daga kan yaduka, shadda, jallabiyoyi, huluna har ma da takalma. Sannan da dukkanin wani abu da ya shafi sutura. Sannan kuma mata, ba mu bar ku a baya ba. Muna da yaduka na hijabai na Emirati da sauran kala-kala na yadin hijabi. Sannan za ka iya tuntuɓar mu a dukkanin kafofin sadarwa a Saraki Textiles, ko kuma za ka iya tuntuɓar mu a WhatsApp ko kira kai tsaye a 08133335854. Kamar ɓangaren yaduka, muna da Melles, Swiss Swiss, kamar Bowel, Gobno. Haka ma muna da yadukan kufta da plain plain wool kamar su Silver Dust, normal cashmere da dai sauransu. Kamar ɓangaren takalma, muna da half cover kuma cover shoe. Haka ma ɓangaren huluna, muna da manyan huluna kamar su Atiku, Tonak da dai sauransu. Sannan muka da ɓangaren shaddodi, muna da manyan shaddodi ta kama daga kan gizna har ma da ƙanana. Ku tuntuɓe mu a wannan namba tamu 081 33 33 5854. Kayan ku zai riske ku cikin aminci da ikon Allah, domin farin cikin ku shine namu.